Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin 'Yar Zaman Wanka wanda Maman Afar ta wallafa. Wani uban washe haƙoransa da ba sa samun wanki malamin yayi, ya ƙara gyara zaman babbar rigarsa jin inna ta ce ana labarinsa. Ai tuni ya ji kansa ya fashe ya masa wani gingiringim. Haka ne ai duk yankin nan da ni ake ji kuma da ni suke kafafa a matsayin babban malamin da ya yi fice. Gaskiya dai kam na ga alama, ta faɗa a ranta. A fili kuma sai ta ƙara washe baki ta ce, Alja da ran malam, ai na yi komai cikin rashin sani ne, bari na yi maka iso don babban malami kamar ka ba ya shigo ba tare da an kintsa ba saboda tsabar girmamawa. Ta faɗa tana juyawa ta koma cikin gidan, tana zuwa ta ɗauke robar lemanta ta shanye tas. Ta ɗauki Husaini ta mayar da shi ɗaki. Shi dama Hassan yana ɗakin, bata fito da shi falo ba don ba wanka za a yi masa ba, don yana can a siffar macijinsa. Kallon Hassan ɗin ta yi ta fashe da dariya har da ƙyaƙyatawa a ran da ta ce yau akwai daro. A fili kuma ta ce Hassanu bawan Allah, kana da baƙon malami. Suna nan tsaye sai ga ta ta dawo ta ce su shigo. Matsawa gefe samarin suka yi, malam ya shiga gaba su kuma suka take masa baya. Suna wani wasa shi tare da koɗa shi sai ka ce wani basarake. Har falon inna ta shigar da su, malam ya samu wuri ya zauna a kan kujera. Haka almajiransa suka zauna a ƙasa don girmamawa. Inna da ke ƙoƙarin zama a kujera almajiran malam suka ce, iya ba a zama a sama idan malam yana zaune, sai dai ki zauna a ƙasa. Galala inna ta saki baki tana bin su da kallon mamaki. Shiru ta ɗanyi ta dakata da zama a kujerar ta kalle su ta ce, ai mun afuwa 'yan samari jikokina, ai ban sani ba ne. Kuma ni ma na yi tunanin hakan, ai girman malam ya kai a yi masa komai, cewar inna tana neman ƙasa ta zauna. Malam Isuhu kuma sai ya fara wani gyara zama, yana wani ƙara jan carbinsa, bakinsa yana wani mismis. A wani ɗakin aka kulle mara lafiyan don yau ƙaryarsa ta ƙare sai mun fitar da kowa daga jikinsa, cewar malam yana wani gyaɗa kai. Eh gaskiya kam da ana samun irin ku ai da aljanu ba za su yarda su zauna a jikin mutane ba, cewar inna tana ɗan ƙunshe dariyarta. Haka ne kam, ai nan da kika ganni ba na barin aljani sosai muka yi zuba artabu da su har sai sun gaji sun sakar min ragamar tare da bani haƙuri da kuma yin alƙawarin barin jikin mutum har abada. Malam ya faɗa yana nannaɗe hannun rigarsa kamar wanda aka ce za a hau damba da shi. To Allah ya gafarta malam, yanzu za a fara aikin ne? Ina ta faɗa cikin girmamawa. Haba tsohuwa, ya ba a tsayance ba za ki ce a fara aiki, ai sai an tsayance tukunna mun daidaita na ji nawa za a bani. To Allah gafarta malam, kai kake yanke abin sadakar da za a baka kenan? Eh kawai ya ce mata yana wani ɓata rai, ganin inna ta ce wai yana yanke abin sadaka. Ita ma inna baki ta taɓe ta ce, to bari matar gidan ta fito daga bayi sai ku tsadance ɗin. To kawai ya ce ya ɗauki carbinsa wanda ya ajiye lokacin da zai naɗe hannun riga ya ci gaba da lazamansa. Suna nan zaune sai ga Sadiya ta fito daga wanka da sallama ta shigo ɗakin da yake ma ta shiga da hijabi. Sai ta sanyo abinta, gaishe da malam ɗin ta yi, sauran samarin suka gaishe ta. Haka kawai ta ji haushin ganin su, musamman da ta ga uwar dorinar da suka zo da ita, ba dan surukarta ce ta turo malamin nan ba, da babu wanda ya isa ya shigo mata gida da sunan wani abu. Ɗaki ta shiga ta shafa mai ta sanya kaya, ta ɗauro hijabi ta fito. Da yake inna ta ce ita ake jira, falon ta dawo, tana ƙoƙarin zama akan kujera, inna ta dakatar da ita tana nuna mata cewa malam ne kaɗai ya kamata ya zauna a sama. Mamaki duk ya hana Sadiya cewa komai. Ita abin da ya fi bata mamaki ma shine yanda inna ta yarda ta zauna a ƙasa kuma take wani kaffa kaffa da su. Tana wani sanyaya murya sai wani baiwa malam ɗin girma take yi. Wato jiran ki dama muke yi, tunda mai gidan naki baya nan za mu ƙididdige abin sadakar da za a bayar na aikin fidda aljanin. Wani zaro ido Sadiya ta yi jin wai ya ce za a fitar da aljani, gaba ɗaya ta dariri ce, amma kuma inna ta yi mata alama da kar ta furta komai, don haka babu yanda ta iya ta yi shiru da bakinta. Da ƙwaryar nono manya-manya guda biyu, da ƙwaryar zuma ɗaya, sai kuma ƙwaryar dabino dukkaninsu manya. Cewar malam yana wani gyara zama. Daga inna har Sadiya kallonsa suke yi da mamaki. Inna ce ta yi karab ta ce, haba malam, sai ka ce wanda za ka ɗauki aljanin da hannunka ka fitar da shi, in ce dai addu'a za ka yi masa ya fita kawai ko? To waɗannan kayan kuma ko da aljanin ne zai tafi da su kana so ka bashi toshiyar baki, cewar inna tana kallon sa. Wani irin haɗe fuska malam yayi ya fara wani zazzara idanu cikin kaushin murya ya ce, babu wanda zai muku wannan aikin idan ba ni ba. Ko da kun samu wanda zai muku to ba zai muku aiki kamar ni ba. Ko da an fitar da aljanun to za su dawo ne. Ikon Allah, to wallahi da sake 50,000 fa ga ƙwaraken nono da na zuma wai har da na dabino. Yo ai ka manta ka ce da manyan zabbi riƙaƙƙu guda bakwai, ina ta faɗa ita ma tana ɓata rai. Idan ba ku da kuɗi mu za mu tafi.
Yo Allah na tuba, ku ruwa gudu mana, in dai kuɗin nan da ƙwaraken abubuwan nan za a bayar, wallahi ƙwara mijina malam ya zo ya yi aikin nan a bashi kuɗin. Ni ma in san namuwar wani abu. Nono da zuma da dabino kuwa ma tsakurawa ta sallah a farar leda, ladan ganin ido, mu ajiye muna cin kayanmu. Da dai a baka kai kai kaɗai da ranka, ni ma ai matar malam ce. Kai ni da kaina ma sai na yi aikin nan. Wata uwar harara ya jefa wa inna ya ce, babu mai ja da ni sai wawa, don duk mai hankali ba zai ja da Malam Isuhu ba, don hukuncin Malam Isuhu baya yin kyau, ya faɗa yana kallon su. Yo Allah na tuba, ni zaka faɗa wa haka? To kalle ni da kyau, fara nake ba baƙa nake ba, ruwan sama ne ya wanke ni. Ruwan datti ne ya ɓata ni, saboda zaman ƙauye ne ya mulke ni. Allah na tuba, me za ka yi min? Wallahi ni azama matar malam na sha tabara na sha la haula. Allah gafarta malam, a bar aikin nan kawai, cewar Sadiya cikin sanyin murya, dan dama ita ba ta son wannan aikin. Kawai dai an tashi an ɗauko wani malami ne, gashi har da wasu uban dorinai, kowa za a doka da dorina oho. Gidanku Sa'adiyya, babu mai fasa yin aikin nan. Malam, in dai aikinka yayi to za a baka dukkan abin da ka buƙata. Cewar Inna tana danne fushinta tana ɗan murmusawa. Shi ma murmushin yayi ya ce, yauwa ko kufa. Ai duka abin da na lissafa haƙƙina ne, kawai a bani, don Allah ne kaɗai ya san artaban da za a yi da su. Babu komai, ai komai ma aka ba da ba faɗuwa aka yi ba. Sosai malam ya ji daɗin maganar Inna, yana wani jin kamar ya tashi ya taka rawa don murna, don tun da yake ko aikin 3,000 bai taɓa yi ba, amma gashi zai yi na 50,000 har da wasu kaya a kai. A kai mu ɗakin mu fara aikin, ya faɗa yana gyara wa carbinsa riƙo a hannunsa. To malam, bari ina zuwa sai na yi muku iso. Cewar Inna da ta tashi, Sadiya kuwa da kallo ta bita, dan ta san dai ba a ƙarkewa ƙalau da Inna. Tana shiga bedroom ɗin sai ka ta ɗauko Husaini daga gadonsa ta kawo shi falon. Ikon Allah, haihuwa aka yi a gidan kenan, cewar malam yana kallon Usaini. To kenan Hajiya ba ta yi masa bayani ba kome. Sadiya ta faɗa a zuciyarta. Eh, haihuwa aka yi, har gobe ne ma suna, cewar Inna a fili tana dariya. A zuciyarta kuma cewa tai, da alama dai Amina babu abin da ta sanar maka. Malam ya ce to Allah ya raya ya kuma ɗayyaba. Ai sai na baku addu'a ma kafin na tafi wacce za a yi taro lafiya a gama lafiya, cewar malam yana ‘yar dariya. Amin ya rabbi, ni kuwa zan tuna maka in dai zaka tafi, cewar Inna a fili, a zuciyarta kuma cewa tai, tabbas lokacin da zaka tafi ba lallai ka tuna da takalman ka ba ma, ballantana addu'ar da zaka bayar. Kar ki tuna min, ai ni nace zan bayar, ba sai kin tuna min ba dan bana mantuwa. Au to, in ko haka ne na yi katsalandan, Inna ta faɗa tana ‘yar dariyar wasa. Sadiya, ki zauna a nan, ni zan raka su wajen mara lafiyan. Cewar Inna tana ƙoƙarin yin hanyar bedroom. Kamar yaya kenan Inna, cikin ƙuryar ɗakin zaki kai su? Ikon Allah, wai kina nufin mara lafiyar ne kuka haɗa ɗaki ɗaya da jaririn nan da shi da aka fiddo? Kenan yana cikin ɗakin nan ba kwa tsoron faruwar wani abu, cewar malam cikin mamaki, dan shi ya ɗauka ɗaki aka ware wa mara lafiyar. A'a, jikin ne dai yau da sauƙi, amma ko jiya ma a gidan nan sai da kowa ya nemi mafaka, don har da masu shigewa tukunyar jego da masu shiga ƙasan gado, kai har ma da masu hawa saman bishiya. Dan nan mara lafiyar yake bin kowa a guje, cewar Inna cikin nuna tausayawa. Allahu Akbar, kin ga abin da ake gudu kenan. In ce dai ba makami yake ɗauka ba, ai wannan aikin manyan baƙaƙen aljanu ne, cewar malam yana kallon fuskar Inna da ya kasa gane kamar dai tana nuna alamar dariya. Kai dai bari malam, ai idan abin ya motsa sai dai du'a'i kawai. Yau kuwa za a yi maganin su, yau bacci za a yi a gidan nan har da munshari, su kuma mu fatattake su, su bar jikinsa, ba za mu ƙyale su ba sai mun dangana da su da kuka bulukiya. Ko ma mu aika su bangon duniya, ke wasu ma har ƙasar sun muke aika su fa. Kai gaskiya gafarta malam ka iya aiki, yo irin wannan aiki ai ko miliyan aka baka ba a faɗi ba. Shi yasa ai raina ya ɓaci da kika yi musu, wato kika nuna na muku tsada, idan aka haɗa da ƙoƙarin da zan yi muku ai abin sadakar ma ba wani mai yawa ba ne. To shikenan babu komai, cewar Inna tana yin gaba. Ai ba da ke za a shiga ba, mu kaɗai za mu shiga don ba na son kowa ya shiga. Saboda idan muna dukan aljanu kar a samu mutum, cewar malam yana kallon Inna. Sadiya saurin miƙewa tsaye ta yi jin an ce wai za a yi duka. Wata harara Inna ta doka mata ta ce, in ba a nema masa lafiyar ba haka zai yi ta zama? Rabu da ita a yi mata bayanin da hankalinta zai kwanta, ba fashi za a doka ba, aljanin za a doka, kuma da zaran mun ga sun fita za a dakata da dukan, ki kwantar da hankalinki kin ji. Ina gama sai an rufe ƙofa idan muka shiga saboda ƙara da kururuwar da aljani.
Kar ma ta yi zaton mara lafiyar ake duka ta zabura ta je ɗakin, ko kuma shi ya fito a guje ya je ya je muku ciwo. Kun san aljani da shegen ƙarfin tsiya, dan ma dai na taho da Kasimu da Habu ne, cewar malam yana kallon almajiransa da suka washe baki jin an ambace su, dan suna da ƙarfin danne mai aljanu. Koma ki zauna, cewar Inna tana kallon Sadiya. Komawar kuwa ta yi ta zauna, duk da ta san dai tunda ta ga Inna tana ɗan kanne mata ido a ɓoye, tabbas akwai ayar tambaya. Kasimu, ɗauko kayan aikin nan maza maza, ya faɗa yana gyara zaman rawanin hiraminsa. Inna ce a kan gaba sai malam sannan ‘'yan rakiyarsa. Sai da suka gama shigewa cikin ɗakin, Inna ta tsaya a jikin madubi. Malam kuwa ajiye carbinsa yayi a ƙasa yana cewa, sai ni Malam Isuhu mai maganin duk wani shegen aljani. Gaba salamun baya salamun, ya faɗa yana wani sunkuyawa ya ɗan nannaɗe ƙafar wandonsa. Su ma sauran tattare hannuwan rigunansa suka yi tare da na ƙafar. Ina yake ne? Cewar malam yana kallon ɗakin da mamaki ganin bai ga mara lafiya ba. Ai fa sai kun yi da gaske dan yana ƙasan gado can yake shigewa, baya so ma a zo kusa da shi, cewar Inna tana kallon malam. Allah sarki, duk fa bayan kansa ba ne, amma komai ya zo ƙarshe ai yau. Je ki waje inda Halima ki rufo mana ƙofar nan, wannan aikin ba na wasa ba ne. To shikenan, bari na je daga wajen, ayi aiki lafiya. Kuma zan rufe ƙofar kamar yadda kuka buƙata, har mukulli ma zan saka, cewar Inna tana ɗan juyawa da sauri ta fito daga ɗakin. Kasimu, ku taho mu san yadda za mu fito da shi daga ƙasan gadon nan, dan da alama aljanin nasa ma kafirai ne tunda ba sa son mutane. Inna ta tsinkayo muryar malam lokacin ta sanya makulli ta rufe ƙofar. Habu, ɗauki galan ɗin ruwan addu'ar nan ɗora bisa madubi. Kar garin artabu a hankaɗar da shi, gwara idan mun samu nasarar fito da shi sai a ɗauko shi idan an fara ruƙiyar, cewar malam da ke wajen durowa yana ƙoƙarin sunkuyawa ya leƙa ƙasan gado. Malam, kar fa garin janyo shi a ji masa ciwo. Gwara kawai a ɗage katifar yanda za a fito da shi salin alin, cewar Kasimu cikin girmamawa. Eh to, kai ma ka kawo shawara, gwara kawai a ɗage katifar, cewar malam yana mai fasa leƙa ƙasan gadon. Sai da Kasimu da Habu suka fitar da katifar suka jingine ta. Sannan suka shiga ɗaga filankin gadon, suna cire na ƙasa sai ganin wani ƙaton maciji suka yi akan wani lallausan bargo, wanda ya fara fasa kai alamar sara. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin malam da almajiransa. Aikan ka ce kwabo, malam ya kai bakin ƙofa cikin ruɗewa, Kasimu ma sai gashi yana neman shan gaban malam. Habu kuwa har bugar kafar malam yayi, amma malam ya mamanta matsayinsa da yadda suke bashi girma, burinsa kawai ya riga kowa fita daga ɗakin. Tsalle ɗaya Hassan yayi sai ga sha gabansu ya ƙura musu idanu. Gaba ɗaya suka jingina jikin ƙofar, duk da wurin ya musu kaɗan amma a haka suka cakuɗa. Waye a kusa ne? A zo a buɗe ƙofa, cewar malam da ya daddage ƙarfinsa kamar yana magana da wanda ke ƙofar gida. Inna da ke zaune a kan kujera ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ta saki dariyar mugunta ta kalli Sadiya ta ce, "Kin gani ko Halima? Ai ba mai taɓa miki ɗa, da har kina damun kanki, yo Allah na tuba, idan suke da ƙarfin gwiwar taɓa maciji," ta faɗa tana kallon Sadiya da ta saki baki ga lala tana kallon ta. Mamaki take yi, duk tunaninta Inna ta wuce wurin. Lalle Inna gwana ce ta bugawa a jarida. A buɗe, malam mai sittin wata kan wata ne ke magana. Malam ya faɗa da ƙarfinsa yana tura ƙofar kamar zai karya ta, almajiransa suna taya shi. Gafarta malam, har aljanun sun fita ne? Ka kai shi birnin Sin ɗin ne? Inna ta faɗa cikin ɗaga murya yadda za su ji. Malam na shirin ba da amsa a maciji ya ƙaraso kusa da su. Hakan ya sa maganar da malam ke ƙoƙarin yi ta sarƙe. Sai zara idanu yake yi shi da almajiransa. Cikin hanzari ya wani bangaje su Kasimu, tsalle ɗaya yayi sai gashi akan gado da yake an ɗage katifar sai ya faɗa kan filankin da ba a ɗage ba. Ji kake ƙum ya bugu da jikin katako. Wani zafi ne ya ratsa kansa da ya bugu. Ga mazaunansa da suka yi zaman 'yan bori akan katako. Idanunsa ya rintse ya buɗe a hankali, aiko ya sauke su akan Kasimu da Habu suna neman wajen mafaka, sai zara idanu suke yi ana kallon kallo. Wannan an yi gardawan banza wallahi, in ce dai nan kuke danne min aljanu ko? Kuna ƙattun gardawa, amma kun gagara yi min maganin maciji ɗaya, in samu in fita. In ya so ku kwa san yadda kuka yi kuka kubuto, cewar malam yana zare ido cikin takaici da jin haushin almajiran nasa. Babu wanda ya kula shi bare ya tanka masa, dan ba su da nutsuwar da za su tuna matsayinsa a wurinsu, kowa ta kai ta kai yake kamar a filin kiyama. Ganin maciji ya ƙura wa Habu idanu, Kasimu yayi wani irin tsalle ya hau gado inda malam yake, sai gashi ya faɗa kan malam ɗin, ji kake gwarab.
Ƙasusuwa da kawunansu sun bugu wuri ɗaya. Malam na shirin yin ihu don jin ƙaton gardi a kansa, sai ya ƙara jin wani uban nauyi wanda ya fi na farko. Ashe Habu ne shi ma yayi wata alkafura ya faɗa kan Kasimu da ke kan malam. Gaba ɗaya sai suka yi ɗaya kan ɗaya, malam ne a can ƙasa. Ku ɗaga ni mana dan Allah, malam ne fa baban Jamila da Jamilu, malamin ku ne, ko ba ku shaida ni ba ne? Idan ɗimuwa kuke na ganin maciji to ku dawo hayyacinku, don zan iya yin addu'a yanzun nan ku koma alade gaba ɗayanku. Malam ya faɗa da ƙyar dan ji yake yi kamar an ɗora masa manyan duwatsu a jiki. Ka dawo da wancan mara lafiyar da yake maciji mana, sai mu samu salama gaba ɗaya, cewar Habu cikin kuka, dan macijin ya nufo inda suke, kuma shine daga sama ya san shi macijin zai fara kaiwa hari kafin su. Habu, ni kake ƙurewa haka? Wato ta ƙure za ka yi mun ko? Har ni kake faɗa wa magana ko? Dan ka ganni a cikin wani hali. To wallahi kar ka kuskuren ɗauki carbi na mai dubu dubu, dan wallahi za ka yi da na sanin faɗar haka. Habu kuwa bai ma san me malam ya ce ba. Dan lokacin macijin ya fara salalowa kan gadon, don haka sai kunnuwan Habu suka ba da wani irin dim, baya jin komai. Ganin macijin ya gama hayowa kan gadon ya fasa kai a saitin su, Habu yayi ta maza ya faɗa gefe guda, sai gashi jingine a jikin katifar da aka jingine ta. Ai yana ɗaga Kasimu sai shi ma Kasimu ya hangi macijin, dan dama Habu ya rufe masa har saitin idanunsa. Shi ma gefe yayi cikin zafin nama. Ya zamana sai malam kaɗai wanda yayi wa macijin ƙuri da idanu, shi ma macijin kallonsa yake yi cikin jajircewa da kuma ƙarfin hali. Malam yayi yaƙi da bakinsa da ke son gagararsa yin magana ya ce, "Don Allah ku dawo ku danne na Habu. Wallahi gwara nauyin ku sau dubu da wannan ganin tashin hankalin." Babu wanda ya ce uffan. Habu ne ya lallaba a hankali ya sauka daga kan gadon, shi ma Kasim ya take masa baya. Suka sauka daga kan gadon su duka, sai malam da maciji. Neman wurin ɓuya kawai suka yi a ɗakin, amma kuma sun kasa samu, sai rarraba idanuwa suke yi. Ashe haka duniya take, wato ka yi wa mutum rana ya yi maka dare, tun ba ku san ciwon kanku ba kuke hannuna, amma yau ne kuka kasa taimako ko Kasimu, cewar malam cikin zubar hawaye kamar an kunna famfo. Haba mai maganin aljanu, kai da kake maganin su ka fitar da su amma kuma kana neman taimakon almajiranka, cewar inna da ke jikin ƙofar ɗakin tana dariyar mugunta. Dan Allah matar nan ki buɗe ƙofa, na san dai wuyar ta ki buɗe ƙofa, dole za mu san yadda za mu yi mu tsere daga ɗakin. Ni kuma na miki alƙawarin za mu raba dukkan abin da aka bani. 50,000 ɗin ce kawai zan baki 5,000, amma ƙwaryar nono ke ɗaya ni ɗaya. Ta zuma ma rabawa za mu. Ƙwaryar dabinon ma daidai za mu raba, babu wani abu da nawa zai fi naki sai dai kawai kuɗin. Cewar malam yana ɗaga murya kamar ya ari baki. Ganin macijin ya juya kansa yana kallon su Kasimu da suka takure a waje ɗaya sai salati suke yi. Dariya inna ta ce gaskiya Isuhu ka iya duniyanci. Yo Allah na tuba ni azumi wani dare ne jemage bai gani ba. Ai wallahi sai dai mutuwarsa ce kaɗai za ta gagara ya ganta. Har ni zaka zo wa da rainin hankali, wato zaka bani jaka 25 ko? To sai ka bari har sai ka yi aikin, sannan idan an baka kuɗin sai ka yi wannan bayanin. In ce dai ga kanan ga wanda zaka yi wa aikin kana roƙon a raba ka da shi ko? To yaushe zaka yi masa aikin kenan? Wani kuka malam ya sake mai ƙarfi sai ka ce jiniyar 'yan sanda, ganin macijin ya matso da bakinsa kusa da nasa. Wato ni kike kiran suna na tsirara babu malam a jiki ko? Sai ka ce wanda maganarsa ce ta katse ganin macijin ya dawo kusa da shi ya mika bakinsa kusa da na malam ɗin. Kar ka yi min kiss dan Allah, wallahi kana sa bakinka a nawa mutuwa zan yi. Ga tsoro ga kuma dafin da ke bakinka, ka yi min rai dan Allah ba zan sake zuwa gidan nan ba. Ni na ɗauka mutum ne mai aljanu, ashe abin ya fi ƙarfin Malam Isuhu, cewar malam yana zazzara idanuwa. Kai ana dara ga dare yayi, cewar inna tana dariya abinta sai nishaɗi take yi, dama ta san arina wai an saci zanin mahaukaciya. Dama tana sane wai karuwa ta taka matar aure. Ta san sai an yi artabu dama. Sadiya kuwa kallonta kawai take yi, ita dariya ma innar take bata, ganin irin abubuwan da take yi kullum, inna dai ta san ta kan mugunta wallahi. Sai dai hakan ya yi wa Sadiya daɗi tunda ba za a cutar mata da ɗa ba. Habu da Kasimu kuwa suna nan a durƙushe a takura wuri ɗaya, ganin macijin ya yi wurin malam sai Habu ya ware jikinsa daga jikin na Kasimu, cikin zafin nama ya tashi tsaye. Kasimu bai ankara ba sai jin Habu yayi ya taka gadon bayansa. Kafin ya ɗago Habu ya koma durowa. Har wani murmushin jin daɗi yake yi ya kuɓuce wa Habu. Dan ya san dai maciji iya ƙasa zai tsaya ba zai hau sama ba, kuma ma jikin durowa ɗin santsi gare shi, maciji ba zai iya hawa ba. Wani haushi ne ya kama Kasimu ganin Habu ya tsira ya bar shi. Habu ya kai min haka tun muna yara muke tare.
Ko bara muka je idan baka samu abinci ba, nawa nake baka mu ci tare, amma shine yau zaka yi min halin ɗan adam ko? Yanzu ka taka ni ka haye, to ni kanwa kake so in taka in hayo, cewar Kasimu yana kukan takaici. Taka malam ka hayo, shi dama ai ya ci duniyarsa saura mu, tunda ya tsofe ko yanzu ya mutu to daidai ne, cewar Habu har wani fito ya saki dan daɗi. Kasimu saitin malam ya kalla, amma ya ga malam bai ma san me suke cewa ba. Bakinsu na kusa da juna shi da maciji, kawai ruwan hawaye yake iya hangowa daga idanun malam suna rigirgen sauka. Ga majina sai zuba take, rawanin nan ya kalli gabas maso yamma, bakinsa kuwa kamar an kunna inji, sai zuwa yake yana dawowa. Ganin haka Kasimu sai dabara ta faɗo masa, dan ya so shi ma ya haye gurin Habu su bar malam, tunda dai hankalin macijin na wurin malam, ƙwara ya haye kafin maciji ya ankara. Da sauri ya tashi ya hau kan madubi. Ganin wurin yayi nisa da durowa ya sauka. Wani uban tsalle yayi sai gashi ya ɗane jikin durowa, aka ya daddage ya haye suka rungume juna da Habu dan daɗi. A hankali macijin ya ja da baya kaɗan ya waiwaya bayansa. Sai gani yayi babu kowa a wurin da su Kasimu suke, ja da baya ya fara yi har ya sauka daga kan gadon. Wata uwar ajiyar zuciya malam ya sauke yana sanya hannu ya ciro rawanin hiraminsa da hularsa yayi wurgi da su. Haba Isuhu mai 60 wata kan wata, ya da cire rawani kuma ai ba girman ka ba ne. Cewar inna da ke tsaye a window tana dariya, dukkan abin da ake yi akan idanunta ne. Dan gani ta yi tsayuwar a jikin ƙofa ba zai mata yadda take so ba. Shi yasa ta dawo jikin window take ganewa idanunta. Malam kuwa jin muryar inna a saitin windon da yake kusa da gado ya juya, ai kuwa suka yi ido huɗu da inna tana masa dariya. Ji yayi kamar ya shaƙo ta ya shigo da ita ɗakin, ita ma ta ɗanɗani bala'in da suke ciki, amma babu hali, ɗauke kansa ya daga kallon inna dan za ta iya sa zuciyarsa ta buga. Kan macijin ya maida ya ga ya bashi baya ya tsaya cak, kuma bai waiwayo ba. Sannan bai ci gaba da tafiya ba, malam sai ya fara tunanin ina almajiransa suke, ganin bai ga ko ɗaya ba. Wani tsoro ne ya ziyarce shi, don duka tunaninsa macijin ne ya haɗiye su. A take saki fitsarin wahala, don gaba ɗaya ya gama tsorewa yana tunanin saura shi za a haɗiye. Hannu ya miƙa ya taɓo wandonsa, jin lema jagab, ya ƙwalalo idanu yana ayyana cewa shi malam uban Jamila da Jamilu ne da fitsari a wanda yau, lallai firgici yayi firgici. Ga su can a saman loka, cewar inna da ta fahimci mai malam ke tunani, idanu ya ɗaga sama aiko ya hango almajiran nasa zaune akan durowa, wani haushi ne ya kama shi, ashe dama za su iya cin amanarsa. Cikin ɗan ɗaga murya tare da yin ƙasa da ita don kar macijin ya ankara da shi ya ce, yanzu Habu da Kasimu a maimakon sai kun fara kinkima ta kun ɗora ni sannan kuma ku samu ku hau, shine kuka ɗare kuka bar ni gana a ƙasa daga ni sai maciji. Ga wando na sharkaf da ruwan da na zauna a kai, ya faɗa kansa a sama yana kallon su. Ruwan da ka zauna a kai ko kuwa fitsarin da ka jabga a jiki? Ai fa haka zaka tashi da ruwan fitsarinka ka haye sama. Idan ba haka ba lahira ta yi baƙo, yanzu nan macijin nan yana juyowa sai dai wani ba kai ba. Ya tsinkayi inna ta window tana faɗa. Cikin hanzari ya tashi ya fito daga cikin katakwayen, fitsarin nan sai tsiyayowa yake daga jikinsa. Ga kunya da ta kama shi, da inna ta faɗi cewa fitsari yayi almajiransa na ji, taga-taga yayi zai faɗi, amma haka ya daure ya taka katakon gadon nan ya fara ƙoƙarin hawa. Santsin jikin durowar da kuma lemar fitsarin ƙafafunsa suka taru suka hana shi hawa lokar. Maciji da ya hango malam sai kawai ya nufi wurin malam ɗin. Mai sauraro, bari mu dakata a